Alhamdulillah. Yawwa, sannunku da zuwa. Yawwa, sannunku da zuwa. Na Allah, mutumin Allah mai hannun da Allah ke so. Daraja na sannu kogi matan baya. Alhamdulillah, sannunku da zuwa.
Allah ya kawo anguna. Daga cikin garin Kabo, a yi maza a kintsa, Allah ya kawo anguna. A yi maza, duk wanda ta kama a nema, a yi maza a neme shi. A yi maza, duk wanda ta kama a neme shi. Duk wanda ta godiya, alhamdulillah.
Ko kuma gida. Waye mai son ya sai da fili ko gida? Ga Alhaji Mato.
Mun karɓo sadaki, wanda ya karɓi sadaki da kayan aure a hannun wakilin ango.
Ka san.
Gwani ne, bismillah. Alaji ɗan Iliya gwanin gini, ɗan wada magajin barna.
Ni ne angon ai. Mu ne angwaye.
Na kiɗan waƙar Barau?
Mu ne angwaye. Ah, baka follow, ai kai ne angon. Baka. Baka hasko mana. Baka hasko mana ga.
Na san ɗaurin auren an yi da wuri a ƙarfi.
Mai ba da ruwa, mi yadda Allah na gode ma.
Mai ba da ruwa, mi yadda Allah na gode ma.
Yau gani ga mai suna muna madalla.
Mai ba da ruwa, mi yadda Allah na gode ma.
Mai ba da ruwa, mi yadda Allah na gode ma.
Yau gani ga mai suna muna madalla. Saura kaɗan in zamto halalinka, muraya sunna, sunnar Manzon Allah.
Ki taso ki zo mai suna, da ni da ke yau mu je masha Allah.
Mai ba da ruwa, mi yadda Allah na gode ma.
Ba da ruwa, mi yadda Allah.
Aure yau ga ta taso, yau na zamo mata aurenka ba shakka.
Da ni da ke. Gani ga mai suna muna madalla.
Kamar lafiya yake? Lafiya yake? To, alhamdulillah. Malam, ya suna? Hawwa'u a wajen Malam Iliyasu. Eh? A wajen Malam Iliyasu. Wacce za ka nema wa Malam Yakubu. Saboda haka Malam zai nemi auren Hawwa'u ga Malam Yakubu.
Malam, kai ka bashi. Ka bashi.
Ga liman nan.
Eh, na kai musu gahi nan.
Ga liman nan, eh.
Eh.
Yawwa, yawwa Alhaji, yawwa Alhaji, yawwa Alhaji.
Ina can ina raba.
To, jama'a saurara abin da ya tara mu, a saurara.
Sadaki nawa? Ga liman. Biya. To shikenan, munan rukuni ne ga baki ɗayanmu na aure, na ɗaura aure. Saboda aure yana da rukunai guda huɗu a taƙaice. Amma idan mun zama rukunai na huɗu kenan. Dama ana neman adalai guda biyu ne, to idan ba a samu adali ba, sai a kassara shaidu da yawa a yawa. Ko yanzu muka tashi, aure ya ɗauru. Bihi wala akfuruhu wa adaman yakfuruhu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha alladhi
Amin, amin, amin. Ana yin abin da ya tara mu.
inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida.
Amin,
Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima.
amin.
Mi wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam.
Salata annabi goma goma.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin Hamidum Majid.
Amin, amin.
Makaranta ayatul kursi, Allah ya kawar da shaitan a tsakanin.
Ayatul kursi.
Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a.
Amin,
Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim.
amin.
Makaranta qul a'udhu, Allah ya kada shaytani a tsakanin
Qul a'udhu bi rabbin nasi, qul a'udhu bi rabbin.
min sharrin nawasati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasada.
Amin,
Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas.
amin.
Karanta alam nashara, Allah tabaraka
Alam na shara kafa ɗaya ɗaya. Allah ya ba su albarka alam na sharaha.
shafi kubura.
Amin,
Allah ya kawar da shaidani a tsakanin su.
amin,
Allah ya azurta su da zuriya ɗayyiba.
amin,
Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra farhamna innaka antal wahhab.
amin.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil.
Hawa ya ta aure mace mai suna Hawwa'u da miji nata mai suna Yakubu, bisa yadda Allah, bisa yadda waliyan Hawwa, bisa yadda Hawwa, abin da waliyan na Hawwa suka yanke wa Yakubu sadakin Hawwa. Addini, tufatarwa, ɗakin kwana, sallar safiya, azhariya, lasariya, magaribiya, isha'i, azumin na kwana 30 ko 30 ba ɗaya. A yau yana ga Allah, yana ga Annabi, ina ga wayan Yakubu, matarsa ce, mijinta ne, ma saji Allah ya ba Allah saji Allah kai kwa gida.
Lallai Dauda, kuna neman lahira ku kusa. Kuna neman ku kai ma hanya. A wannan ai dan ba ƙara wallahi.
Da Allah ya kawo mu wannan rana ta murna, ta farin ciki, ta babban abokinmu Yakubu, ɗan uwanmu, abokinmu, ya mu, abokin arzikinmu. Allah ya sanya alheri, Allah ya zauna lafiya.
Masha Allah.
Allah ya zauna.
Dai abokinmu ne. Ko ba gawa.
Allah sanya alheri. Allah sanya alheri.
Da kamu ta bikin wannan dan uwa namu, abokin aikinmu na civil defense, Yakubu Muhammad Kabo, da fatan Allah ya kawo su lafiya da amarya da amarya.
Sunana Mika Ilo Usman. Ina dan uwanmu, abokinmu murna wannan biki da aka yi. Ubangiji Allah ya sanya alheri, Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya kawo zaman.
Ina yi wa abokina ko murna. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa su zauna lafiya, Allah ya kawo zama haƙuri, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya taimaka.
Ubangiji Allah ya ba su zama lafiya, Allah ya ba su zuri'a ta gari. Kuma muna kira da wurin mu duka mu yana da kyau amarya da ango gargaɗi gare su sai an yi haƙuri. Ita rayuwar duniya ko ka gani sai an yi haƙuri. Ba abin da zan ce, Ubangiji Allah ya ba su zama lafiya, Allah ya sa a gama lafiya.
Masha Allah.
Masana. Fatan muna addu'a, muna ƙara mashi farin ciki da murna bisa ɗaurin wannan ɗaurin aure da aka yi na Yakubu. Ubangiji Allah ya zauna su lafiya, Allah ya ba su 'ya'ya na
Ɗaurin aure, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya sa
Gwara da aka.
Allah ya sa ibada aka yi wa Ubangiji, Allah ya sa mu dace da rabo mai amfani.
Kuma su lafiya, Allah ya tashi tare lafiya. Ubangiji Allah ya kawo zaman lafiya. Abin duk da ake tsoro a ciki.
Gaskiya na yi farin ciki da wannan rana ta wannan aure na Malam Yakubu. Allah ya sanya alheri, Allah ya
Rana da Allah ya kama ɗaurin auren Yakubu da Hauwa. Allah ya sanya alheri, Allah ya tabbatar da alheri, Allah kuma.
Bismillahirrahmanirrahim. Wannan rana ɗaurin auren wannan ƙani namu, muna yi masa murna, muna yi masa fatan alheri. To, da farko dai ita harkar rayuwa, dukkan wani ɗa namiji ina tare da wannan rana ta babban farin ciki irin wannan. Fatan alherin da zan masa da jan hankali akan bisa zamantakewa ta aure. Ya zama wajibi kafin in ce komai in jawo hankalin ainihin wannan amarya tashi kuma uwar gidansa, jagoran 'ya'yansa insha Allah. A jan hankalin da zan yi mata bisa zamantakewa ta aure shine gaskiya, magana ta gaskiya, ya zama zahiri ta tsaya ta nutsu, ta riƙe mai gidanta a bisa amana. Zamantakewa ta aure, magana ta gaskiya, mai sauƙi ce kuma mai wahala ce. Jan hankalin da zan wa amarya shine gaskiya ya cancanta ta tsare haƙoƙin aurenta, ta tsare haƙoƙin mijinta, kuma ta sani cewar yau ta shigo wata sabuwar rayuwa ne, shi kansa ya shiga wata sabuwar rayuwa wanda yake su dukansu ba wani ya taɓa shiga wannan yanayi sai yanzu. Gaskiya ta yi ƙoƙari ta riƙe mijinta bisa amana, bisa biyayya, bisa mutunta 'yan uwa da shauran yayyansa da shauran iyayensa. Na biyu kuma, jan hankalin mai gida da za ta yi a gare ta shine zamantakewa ta aure. In har za ta riƙe, za ta lura da abubuwan da ya sani na rayuwa aure, abin da yake so tana yi masa a bisa kwanciyar hankali, duk abin da ya nuna ina so, abin da yake so, abin da baya so na ɓacin rai, ta yi ƙoƙari ta kiyaye. Wannan jan hankalin da nake so in ƙare mata. Kuma mu maza muna da wani abu, magana ta gaskiya, dole ne mata gaskiya sun zama matayenmu, amma a kusa akwai wani sharaɗi. Dole ne mace ta kiyaye tsaftar gida, tsaftar jikinta, amma haka nan zai haƙura. Wataran kuma in an masa shi ma wataran zai mata laifi, ita ma haka nan za ta haƙura. Dole ne sai an yi haƙuri zamantakewa ta aure. Da haka nake fatan alheri wannan aure, Allah ya ƙaro yalwarsa, Allah ya tabbatar da alheri.
Ranar Asabar da aka ɗaura auren abokin aikin Aminu Malam Yakubu Isa, da fatan Allah ya sanya alkhairi, Allah ya da su lafiya, dukkan wata matsala da ta zo ta keta tsakanin su, Allah ya
Daga Gwiwa Local Government.
Gaskiya ne.
Romo.
Gaskiya mun yi matuƙar farin ciki kuma muna taya ango murna kasancewar sa yau ya shigo wani sabon yanayi wanda ya daɗe yana addu'a ya zamanto ya ga yana cikin irin wannan society, amma kuma sai zamanto abin ya ɗan jinkirta kasancewar shawarwarin mu bai ɗauke su ba sai yanzu.
Gaskiya ne.
To kuma wannan ya yi daidai da lokacin da abin ya tabbata. Kasancewar haka muna taya shi murna, muna yi musu fatan alkhairi da shi da amarya, Allah ya kawo musu zaman lafiya kuma da fatan su samu zuri'a ɗaya.
Masha Allah. Alaikum assalam.
Sunana Ayuba Uzairu. Karamar hukumar. Ina wa ango fatan alkhairi, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin summa.
Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba, Allah ya sa kuma an yi shi a sa'a.
Amin summa.
Mu kuma da muka zo, Ubangiji Allah ya komar da mu gida lafiya.
Masha Allah.
Sauran abokansa da basu ba, Ubangiji Allah ya kawo mu nasu, Allah ya kai mu nasu lafiya.
Masha Allah.
Ya amana tsakaninsa da Allah. Kada ya wauta.
Matsayina na kanin ango, ina taya farin ciki da murna. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya kai, Allah ya kawo nama.
Allah zama da su lafiya.
Wannan taron da fatan Allah ya kawo zaman lafiya da 'ya'ya managarta.
Masha Allah.
Kana
Kai fa tun da muka raba da kai mun tara.
Allah ya sanya
A to ai dole ne. Na ɗaya biskit
Allah ya sa zama mai alkhairi.
Da fatan Allah ya sanya alkhairi, Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya bada zuri'a mai albarka.
Matuƙar farin ciki da Allah ya kawo wannan rana ta Asabar da aka je ɗaurin auren nan. Amma Allah bai sa mun samu zuwa ba. Na haka muna yi wa ango farin ciki da abokanai da kowa da kowa, Allah ya saka da alkhairi.
Da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka ta taya ɗan uwanmu, abokinmu kuma farin ciki na ɗaurin aurensa. Da fatan kamar yadda za a tare gidan nan, sabon gidan nan lafiya, Allah ya samu ma.
Muna matuƙar farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan rana da muka daɗe muna dakon zuwanta. Kuma gashi Allah ya kawo mu. Saboda haka muna miƙa saƙon fatan alheri ga ango da amarya. Fatan Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya sa a ce gwara da aka yi. Allah kuma ya albarkaci wannan
A farko ina miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana. Auren Yakubu da matarsa Hauwa'u. Ina musu fata na alkhairi, kuma ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su zama lafiya. Allah ya zaunar da su lafiya. Allah dukkanin wani fitina da za ta taso daga waje ko daga wani wurin dai, Allah Maɗaukakin Sarki ka abin tsawa.
Masha Allah.
Allah ka hana al'amarin ya zama ya faru.
Masha Allah.
Allah ba su
Masha Allah.
Matuƙar farin ciki da Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan rana na ɗaurin auren Rabi. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da alkhairin da ke cikin wannan aure, ya sa matarsa ce har abada.
Allah ya kawo mu wannan rana ta Asabar ga ɗaurin auren Yakubu. Allah ya sanya alheri.
Amin summa.
Allah ya daɗa arziki.
Masha Allah.
Allah ya kawo 'yan tagwaye.
Masha Allah.
Kashi da kashi.
Masha Allah.
Allah ya zaunar da su lafiya.
Masha Allah.
Allah, Allah na roƙe ka, Allah ka ƙara zaunar da su lafiya.
Masha Allah.
Allah ya zaunar da kowa lafiya.
Masha Allah.
Allah kuma ya tashi taro lafiya.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Amin da alkhairi.
Allah ya daɗa arziki, Allah sanya alheri.
Amin summa.
Allah ya zauna lafiya.
Amin.
Lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Allah sanya alheri, Allah daɗa arziki, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka kyautata ƙarshen mu.
Masha Allah.
Allah ya sa mu gama lafiya. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma aghfir.
Ya annabi, tunda Ubangiji Allah ikon Allah ya sa na ga wannan ɗaurin aure na Yakubu. Shekara da shekaru ina sa rai, Ubangiji Allah ya saka mana da alheri gaba ɗaya. Jama'ar annabi, Ubangiji Allah, Allah na gode maka, Allah na gode maka. Alhamdulillah, Ubangiji Allah ka zaunar da mu lafiya da kuma albarka. Mun yi salatin annabi 10. Ila bi kafa uku. Ubangiji na roƙe ka Allah ka sauke mana sharrin masu sharri domin abokan da sharrin da ne sharrin da na da sabbihi bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ar-Rahman ar-Rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Allah wa abin albarka dan albarkan Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Me zaki ce gogo?
Da albarka. Sanya alheri. Allah wa abin albarka.
Da albarka.
Sanya alheri.
Mu wannan lokaci Allah ya kulla alheri, Allah ya sarta.
Amin. Lafiya.
Assalamu alaikum. Na muna nuna farin ciki Allah ya kawo mu wannan lokaci. Allah sanya alheri.
Matso mana.
Allah ya zauna
Na ciki ya matso tafiya za.
Taron nan lafiya. Allah sanya alheri, Allah sanya na Allah ne. Allah ya tashi taro lafiya. Allah ya zaunar da su lafiya.
Masha Allah.
Gaba ɗaya. Allah ka shirye mu shirin addini bari mana.
Allah ya sa a gama lafiya. Sa ai wanye lafiya.
Allah sanya alheri.
Masha Allah.
Allah ya tabbatar da alheri.
Masha Allah.
Allah ya sanya alheri.
Amin.
Ɗaurin auren Yakubu Allah ta haka lafiya.
Amin summa amin.
Wannan rana ta farin ciki da Allah ya kawo mu. Ubangiji Allah ya zauna mu da ita da lafiya. Allah ka daidaita al'amarinsa. Allah ina godiya. Allah ya sanya alheri. Allah ya tada mana arziki. Allah ya zauna mana da su lafiya. Allah kada mana fitina. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
To ƴan uwa da suka da guri da kan nesa.
Ƴan uwa da abokan arziki Allah ya saka da alheri. Duk wanda ya zo Muhammadu manzon Allah domin mu ya zo Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya saka da alheri. Allah ya zauna da su lafiya. Ubangiji Allah ya kai su gida lafiya. Allah ka shirya mana su. Shirin addini albarkar Qur'ani.
Allah sanya alheri.
Amin amin.
Allah kada fitina. Ubangiji Allah ya sa gyatumar gida ce.
Amin amin.
Assalamu alaikum. Ni dai abin da zan ce a cikin wannan taro namu, Allah sanya mana alheri. Allah ya zauna da su lafiya, Allah ya sa.
Ubangiji Allah, Allah ka sa ya zaman lafiya, kuma Allah ka ɗaukaka abin nan, Allah ya sa alheri ne a tsakanin.
Tashi taro lafiya. Allah sa a zauna lafiya.
Amarya.
Allah kawo karuwa domin darajar Alƙur'ani.
Sannan ku Allah ya
Allah ya sanya alheri.
Amin.
Ya kawo zaman lafiya.
Kuma yayan ango ba abin zan ci a cikin wannan taro ya ce Ubangiji Allah ya sanya alheri. Allah ya zauna lafiya. Allah ya zauna da su lafiya, Allah ya zauna da mu da su lafiya gaba ɗaya. Amma zan wani jan hankali ga shi ango. Dan Allah dan annabi sai haƙuri. Yanzu zaman ka ba irin na da ba ne. Sai kai haƙuri. Dan Allah ka ci gaba da haƙuri. Ubangiji Allah ya zauna da mu lafiya. Allah ya sanya alheri. Allah ya sa ce wanda aka yi.
To a tattare godiya da yan uwa da abokan arziki suka zo suka haɗa aka baiti aka ce kwar gidan su Hawwa'u.
Allah ya sa ce wanda aka yi.
Yan uwa wani aka taɓa gani sai a gunto na godiya kake da su. Dan an rufe baiti iya rufe baiti.
Ne musu godiya. Ne musu godiya Ubangiji Allah ya saka masa alheri wannan abu da suka yi Allah ya saka masa alheri.
Amin sun amin.
Allah ya zauna lafiya. Allah ya zauna lafiya.
To ke fa?
Allah ya kawo zaman lafiya, Allah ya kara fitina da Allah ya kawo zaman lafiya.
Ke.
Allah ya kawo zaman lafiya. Allah ya kawo zaman lafiya.
Ta.
Allah ya kawo zaman lafiya.
Wannan biki da aka yi muna fata Ubangiji Allah ya inganta, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya alkhairi. Ko abin da muke fata wanda ba su yi bana baya kamar irin shi mai kyamara bidiyo Allah ya kawo lokacin yin sa.
Amin summa
Mu kuma ne muke mun yi Allah ya ba mu damar riƙewa.
Amin da albarka.
Ko Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kawunan mu gaba ɗayan mu. Mu ci gaba da gaban da muke tare ɗin nan a faɗa a tashi a faɗa domin rayuwa sai a hankali.
Gaskiya ne.
In wasu mu ne wasu ba mu ba ne.
Gaskiya ne.
To saboda haka abin da za mu addu'a Ubangiji kuma Allah ya ƙara taya mu riƙe addinin mu sosai sosai.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Zaunar da su lafiya. Allah ya sanya alheri.
Amin amin.
Sanya alheri.
Amin amin. To.
Allah ya sanya alheri.
To.
Audukin ake an karo gani.
To. Ya ke. To.
Allah ya sanya alheri.
Amin.
Assalamu alaikum. A matsayina na uwarta, Allah ya sanya alheri, ina ta'adda Allah ya sanya alheri.
Amin amin.
Allah ya zaunar da su lafiya.
Sannan
Ta farin ciki Allah ya sanya alheri. Allah ya zaunar da su lafiya.
Aja.
Matsayina na uwa amarya Allah ya daɗa arziki, Allah ya zaunar
Amin da albarka annabi. Allah ya sa. Amin.
Ubangiji Allah sanya alheri. Ubangiji Allah ya tara mu a suna.
Amin amin.
Allah sanya alheri, Allah ya ba da danƙon.
Amin amin. Aja.
Allah ya kawo zaman lafiya.
Amin amin. Aja. Amin amin.
Sa alheri na faɗa.
To Haja. Amin amin. Haja. Haja.
Amarya Allah ya saba halaye. Allah ya sanya
Allah ya hirya mana su. Allah ya hirya mana su. Allah ya sa Allah ya ango da amarya.
Hajiya. Saura ki.
Allah zaunar da su lafiya.
Amin Da albarka.
Su lafiya. Zaunar da su lafiya.
Da albarka ne.
Shi kuma haƙurin da ya Allah ya saka mai da alheri. Wannan haƙuri i ci gaba da yi dan Allah dan Annabi, Allah shi masa albarka.
Amin summa.
Na gode, Allah ka zaunar da su lafiya, ka taya ni addu'a.
Amin, amin.
Allah ya sa musu albarka.
Amin da Amin da albarka.
Allah ya sa haka tafi alheri a gare ni. Allah ya ba da zuri'a ta kirki.
Amin da albarka.
Allah ya shi masa albarka.
Amin, amin.
Dan Allah ku daɗa bashi haƙuri, ita haƙuri, ita haƙuri, Allah ya saka da alheri.
Amin da albarka.
Allah ya zaunar da su lafiya, ku taya ni addu'a.
Zai ji insha
Allah ya sa haka ita tafi alheri a game da ni, Allah ya ba da zuri'a ta kirki.
Amin da albarka ne.
Ni na fi so in ga an zauna lafiya.
Gaskiya ai shine auren.
Ga an zauna lafiya.
Ai shine auren.
Harkar kuma fa sai kun haɗa da haƙuri.
Za a yi Allah.
Harkar tata sai kun haɗa da haƙuri.
Za a yi In Allah da za a yi.
Komai zai yi daidai. Dan Allah dan Annabi, Allah ya sa albarka.
Amin.
Na
Amin summa amin. Amin da albarka ne.
Kanwan Hauwa, ba abin da za mu ce sai dai Allah sanya alheri, Allah ba su zaman lafiya.
Ya kare dukkanin wani sharri. Sannan kuma sauran 'yan uwa waɗanda suke har yanzu ba su samu wannan arziki ba, muna roƙon Allah su ma Allah ya ba su, ya hore musu abin da za su yi wannan ibada ta aure. Allah ya hore musu, domin aure ibada ne. Kamar yadda Sayyidul Wujud sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana lokacin da wasu samari masu kishin addini da ƙoƙari sosai a kansa suka zo na tambaya dangane da yaya harkokin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suke na ibada a cikin gida idan da lokacin da yake a masallaci ko suke waje tare da shi ana harkoki na waje, lokaci ne suka sani, amma cikin gidansa ba wanda zai iya ba da labari sai su matansa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Suka suna tambaye su ce yaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake a cikin gida. Ba harkar taimakawa iyalai, yin kaza yin kaza, duk ba sai aikin isar da risala, saƙon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi da shi, musulunci kenan, aiki kenan da ke cikin safiya da maraice. Aka gaya masa cewa manzon Allah sallallahu alaihi kuma yana raba lokuta, ko wanne haƙƙi na bashi, in cikin dare ne ko wani sashi ya tashi sallah, wani sashi ya tsaya a haka ko haka. Sannan cikin wuni kuma sai gaya masa cewa wata ran ya azumi, wata ran kuma ya mene, ya sha ruwa, wata ran ya azumi, wata ran ya azumi, wata ran ya sha azumi. Ba kullum yake yin azumi ba, ba kuma kullum yake kwana yana sallah dare kwana ba bacci ba. A gaba to ai shi ne haka, shi manzon Allah kad gufir lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Ai shi gafararre ne kadai ne wanda gaba da baya aka bashi tabbas ce an gafarta masa, kuma bayan dama an sa shi ya zama ma'asum, katangagge gabar mene aikata wani zunubi, bai da laifi shi manzon Allah. To tunda haka ne, shi da yake gafararre ne gaba da baya, in ya tsaya haka babu komai. To mu dai yanzu ɗaya ce shi fa faufau kwana sallah ne kullum ba bacci. Ɗaya kuma ya ce ai shi ba zancen kuma yau a yi azumi gobe a sha, ko wata ran a yi azumi wata ran kuma a rinka mene, a rinka cin abinci da rana. Shi ya ce azumi ne kawai shekara. Da matan da ya dawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga masa aiko gashi su wani da wani sun zo suna tambaya dangane da kaza, kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na san bayan wata sallah ne ya tashi ransa a ɓace yake cewa na da ɗazu ko lokaci kaza suna tambaya kan kaza kan kaza, to ku sani fa wallahi na fi ku sanin Allah kuma na fi ku tsoron Allah, in ji manzon Allah. To manzon Allah in ba kai ba waye koyarwa duniya ga baki ɗayan da za shi tsoron Allah in ba shi ba, shi ne ko? To na fi ku sanin Allah, shi ya karanta Ya karantar da duniya gabaki ɗaya wane ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wani hanya za a bi a mene a san Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan shi ya karantar da mu yadda za a ji tsoron Allah. Ce sai dai ku sani ce yankin dare. Sannan nakan yi azumi wata rana, wasu lokuta kuma bana yin mene, bana yin azumi. Sannan ku sani kuma wannan ita ce hanyata, shine salona, shine tsarina. Duk kuma wanda yake kyamatar wannan tsari nawa, falaisa minni, ce baya tare da ni, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da wannan da ma waɗansu dalilai malamai suke cewa lalle aure ibada ne. Sannan kuma shi kansa Rabbul Izzati ya gaya mana can cikin Alkur'ani inda yake umurtar mu, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba ila akhir al-aya. Can kuma da yake magana kan annabawa, Allah yake cewa kowanne da ja'alna minhum, to kowanne Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa ya sanya masa yana da mene, yana da zuriya. Ma'ana babu wani annabi ko wani manzo wanda yake ba ya zo ta hanyar aure ba ne. Sai da ya haɗa guda wannan guda huɗu. To in kana saurara irin wa'azozan nan da malamai suke a cikin, ko da a cikin rediyo ma, ina san jiya wani malamin ma ya ce wannan ba hadisi ba ne, amma hadisi ne wanda yake ƙirƙirar sa aka jona wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuskure ne kuma. Dan ya ce duk wanda ya ganganta yin ƙarya ya danganta ta zuwa gare ni, shi manzon Allah suna, to ya tattali mazauninsa a cikin ina, a aljanna ko a wuta? A cikin wuta, a'azana Allah min, Allah ya kare mu. A gani? Saboda haka hadisai ingantattu wanda yake kun karanta. Na farkon ma, wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zaune cikin sahabbansa da yake zaratan samari ne mafiya yawa a ciki. Shi sa ga da'awar ta yi kamar wutar daji haka ta yi ga ta nan. Manzon Allah suna tafiya, sahabbansa ba su kare ba sai da musulunci ya je kowanne nahiya na duniya. Saboda su waye suka samari da majiya ƙarfi su suka ansa kiran mafiya yawa, kuma suka yi da dukkanin tasdiki, kuma suka ba da rayuwarsu ga addini. Saboda haka addini ya fantsama ko ina. Yake cewa, ya ma'asharal shabab, man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj. Sai faman lam yajid fa alaihi bisawm aw bisiyam fa innahu lahu wija. Aw kama qala rasul sallallahu alaihi wasallam. Yace ya ku jama'ar shabab, samari kenan ko matasa samari, duk wanda yake da kuɗi kuma yana da sana'a ko ta hannu ko kasuwanci ko wani abu wanda yake zai iya ɗaukar nauyin mene mata, zai iya ci da ita, ya shayar da ita, ya tufatar da ita, kuma yana da ƙuwa jinsiya, zai iya biya mata buƙata ta ɗan adam. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce aure. Wanda kuma babu kuɗi, ce fa alaihi bisawm aw bisiyam, ce to ina umurtarsa da ya rinƙa yin azumi, saboda azumin nan zai zama masa kamar fidiya, zai rinƙa masa, zai zama masa karkiya, zai zama masa kandagarki. Duk mai yin azumi, kana yawaita azumi, dole akwai ɗan rauni da za ka samu a cikin jikinka, cikin wuni da abin nan. Bayan sinadarin da Allah ya sa cewa yana kashe sha'awa, yana tausasa ta, tanƙwara ta, yadda mutum ba zai je ya samu Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala tunda babu kuɗin yin aure. Sannan kuma gaɓɓanka su kankin kansu ba za su samu nishaɗin da za su suke su yi wannan. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka. Muhallin shahid a nan gurin. Na farkon ma ba a ce in baka da dukiyar ba ka je kai kamiyamiya ko ba haka ba, ko kai wannan, sai ce mene wanda Allah ya horewa. Shi kansa Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani. To yayi mene? Ya auri kuyanga. Amma aka ce ku yi haƙuri, da ku yi haƙuri, kan ku auri kuyanga, da shi ne fi mene?
Alkhairi.
Shi ne fi alheri. Har ku yi haƙuri sai Allah ya wadata ku da abin da za ku auri waɗanda suke ‘ya'ya ‘yantattu. Auren kuyanga, musamman ka auri kuyangar wani, baiwa ta wani kenan, Akwai implications, akwai matsaloli a ciki, akwai wani matsala tare da ita, mutum bai da 'yanci. Shi ko musulunci so ake kana ɗa ya zama 'ya'yanka su ma dukkan suna da mene? Suna da 'yancin kansu. Amma saboda munin da yake cikin zina, sai aka halasta mana ɗa ya auri baiwa idan har ba zai iya wannan ba, dan ya katange kansa gaban mene?
Zina.
Zina, shiga cikin alfasha wacce take yau gashi nan ta zama ruwan dare game duniya, sai wanda Allah ya musu rahama. Kai ka ce an ce zina mece ce? Halas ce, gashi mutane suke ta yi. Eh, gashi mutane suna ta yin ta, wanda kuma ba sa yin ma suna sakaci, suna bata fage, suna samar mata da yanayi wanda yake za ta iya aukuwa in ba wanda Allah ya musu rahama ba. Wani ya ce to wanne hanyoyi ne ake bi? Eh, kuna da 'ya'ya, kuna da ƙanne, kuna da yayye mata, kun bar su suna yin tabarruji, kun bar su kuna fita irin wacce Alƙur'ani ta hana. Kuma suna fita, wace irin fita ce Ƙur'ani ya hana? Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika ko wa banatika wa nisa'il mu'minina ko Ya ce ya kai ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ka ce wa matanka da 'ya'yanka mata da sauran mata musulmai, yudnina alaihinna min jalabibihinna, cewa su sanya mene?
Na'am.
Su rufa a kansu jilbab ɗinsu. Menene jilbab?
Hijab.
Ita jilbab shine wani tufa da mata bacin ta riga ta sa kayayyakin ta wanda ta sa ko na ado ko na menene, wanda za ta kawo ya rufe mata adon nan gabaki ɗaya tun daga sama har ina? Har ƙasa. A wani wurin Allah yana cewa wala yubdina zinatahunna illa li kaza wa kaza wa kaza. Kada su bayyana adonsu su mata sai ga iyayensu maza ko yayyensu ko ƙannansu ko ‘yan uwansu mata, matan muminai, min zinati hinna. Allah ya ce kada kuma bayan sun ma rufe adon kuma su rinka buga ƙafafuwansu don a san cewa akwai mene? Akwai wani abu na ado a cikin mene. Bi ma'ana dai ba a so ta bayyana adonta ko ƙaƙa ko. So fita ta jahiliya shine mace ta sa kaya wanda wannan kayan za a kira shi ado a hausance, sannan ta fita ba tare da ta lulluɓe wannan ba, saboda wannan shine zai ƙawata ta idon mazaje, ga kuma Iblis ya zo ya wannan, har wanda yake a cikin zuciyarsa akwai ciwon mene? Ciwon alfasha zai ganta yayi wannan. Wasu kuma suka riga suka gama mace duk hanyoyin da za su bi domin su samu abin da suke so, sai sun mene? Sai sun bi ko ta hanyar yaudara da kuɗi ko da ƙarfi ko ta hanyar sihiri. Duk gashi na babu yanda ba sa aiwatarwa. Kuna barin suna wata baba. Kun yi tara musu kayan ado sosai, sannan kuma ba kwa da bakin da za ku iya ce musu kar su yi kaza ko don gudun ɓacin ransu ko za mu yi kama da haka. Za su fita kuma su fita kan titi ko su fita da turare. Ina cikin fita irin ta jahiliya mace ta sa turare mai ƙanshi ta zo ta wuce. Lalle kuma manzon Allah suna ce duk wacce ta irin wannan har ta je ta dawo mala'ikun rahama suna mene? Suna tsine mata. Na daga cikin fitar jahiliya fitar da suke suna rangwaɗa, suna sirranta muryarsu yadda mazaje za ko rashin lafiya ko ta'aziyya, amma ba a ce an saki mace ba, duk lokacin da ga dama sai ta mene? Sai ta saba gyalanta ta fice wata. Wannan ba daidai ba. Kuma wasu su ce ai ba aure gare ta ba, wajen ɓangaren 'ya'ya kenan. Ai wacce take mai aure ma ai ita ce tafi sauƙi. Wacce bata yi aure ba, budurwa da abun nan, sheɗancin ya fi mai a nan jawo hankalin ya sun fara shiga mene? Duhu ko sun fara yin rauni. Wacce take budurwa ko balagaggiya ko tsaranta. Saboda haka wannan ƙanwar taka ko wannan ƴar taka wacce ka batta take fita, wala Allah daga ita sai ɗan ayana ko kuma irin hijabin nan wanda bai wuce, babu tsira. Duk kyautayin ina arnan yammacin duniya da kuke gani su zo su raba kaza kyauta, su raba kaza kyauta, su bayar da kaza kyauta, su bayar da wannan, wallahi ba za su samu komai ba. Ba abin da za su samu. Saboda mene? Ba su imani da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba duk a banza suke. Wallahi ba za su samu komai ba. Babu komai. Allah akramakallah. Amin, amin, malam. Amin, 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 amin. Allah saka da alheri. Saboda in kuka duba duk ayoyin da Allah yake bayani kan cewa zai bayar da kyakkyawan sakamako ko zai ba da mutum kaza, zai ba wannan, za a ba shi aljanna, a cikin aljanna ma ai kaza, ai kaza. Kowanne sai Allah ya yi shimfiɗa da mene? Innal ladzina amanu wa amilus salihati, innal ladzina amanu wa amilus salihati, innal ladzina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzulan.
Innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir. Duk yanda zaka ji an faɗi aljanna ko wani sakamako mai kyau, wallahi sai an kawo imani, sai an yi imani da Allah, an yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya zama musulmi. Sannan in ba haka duk abin da kai, Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin waja'alnahu haba'an mansuran, zai zama kura ne ko kamar to shi wanda ya karanta a cikin mene, a cikin sallah. To bai karanta Alqur'ani ba, ballantana ma kuma a ce ya je ya nemi wani hadisi na manzon Allah ko ya tasa wani littafi na Ahalari ko Ishmawi ko mulki shine tsarin rayuwa, shine komai.
Ka zo wajen walima gidan Yakubu yanzu ma.
Tunda wata rana da aka tambayi sai da Aisha, Allah ƙarin da gare ta, cewa menene halaye, me ɗabi'u, yaya ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ku je ku karanta Alqur'ani. Shine wannan ɗin, sai da aka yi umarce shi yayi, yanda aka umarce shi ya mene?
Ya bari.
Tsaya, ya tsaya. Suna ba da labari dangane da Sayyidina Umar, suka ce wa kafin ala kitabillahi, ai mai tsayuwa ne akan mene? Littafin Allah. Yan majalisar su ma aka ci zuwa ne, ai alarmomi ne, saboda ko da zai karkace haka su mene? Su dawo da shi kan hanya. Domin Qur'anin gaba ɗaya an masa tawaye. Inna qaumi ittakhadhu hadha alquran mahjura. Al'umma ta sun wani annabi kenan ma da ya kira su, ya kira su, sun kaurace cewa littafin. To mu sani cewa wallahi mutum yana so ya tsira fa sai ya samu istiqama. Allah yana gaya mana fastaqim kama umirta. Manzo Allah ka fara umarta, aka ce ka tsayu kamar yadda aka umarce ka ya kai Rasulullahi. Menene tsayuwa? Shine a rayuwar nan gabaki ɗaya, tunda Allah tabaraka wa ta'ala akwai yanda yake son mu yi ta, sai mu yi ta akan haka. Mu yi na yin Qur'ani, mu yi barin na barin Qur'ani, mene mu bari. Shi sa Abu Abdurrahman, Allah ya gafarta masa, mai littafin nan, babban littafi a cikin ɗan ƙaramin takardu, kowa ya san shi, yana da su a gida, sai dai ya buɗa ya karanta ne, sai wanda Allah ya rahama. Al-Akhdari ko Abdurrahman Al-Akhdari yake cewa la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukmallahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya zama ya balaga, ya ce bai halatta a gare shi ya aikata wani aiki fi'lan na kira. Yace suka ce an-nakiratu fi siyaqil kalam ta ummu, inji malaman larabci. Suka ce duk kalma ko zancen da za a aka kawo kalma na kira, gamewa yake gaba ki. Saboda aka an ce fi'lan, kowane irin aiki kenan. Ko salga zaka je ka koyi yadda zaka shiga mene salga. Na san wasu yara ƙanana wasu me salga kai me ko kai addu'a ko Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, kuma ka shiga kafan mene, kafar hagu, kafar da hagu masallaci yake shiga da kafa. In zaka fita kuma ka ce gufrana ko. In kai haka lokacin da zaka shiga kai wannan kashi kaje kai, amma kai mene, kai ibada lokacin zaka ci abinci. Yace ya gulam sammillaha, ko ka ambaci sunan Allah, sannan kuma ka ci mimma min amamik, ka ci mimma yalik, ka ci daga gabanka. Kada ana cin abinci ko kana cin abinci ka rinka ka tsoma hannun nan ka jefa nan ka jefa nan.
Da mene ma?
So har kashi ma ma'aiki ya koya mana sallallahu alaihi, ballantana kuma kasuwanci, ballantana aikin gwamnati, ballantana zaman aure, ballantana kaza, ballantana kaza, ballantana kaza. Kashi ma ba a ban mu hakan nan ba, saboda addinin mu addini ne mai tsafta, addini ne wanda yake all encompassing, ya tattaro komai da komai. Kaga ashe akwai aiki na Alkur'ani, dan ba ko hanya aka ce ka nemi abinci. A mutum ya je ya rinka sai da naman alade ya samu kuɗi. Kaga ba za ka yi wannan. Ko ta je ta yi karuwanci ta samu kuɗi, ko mutum ya innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun ulaika ashabul jannati khalidina fiha jaza'an bima kanu ya'malun. Sakamakon istiqama din kenan. Allah ya ce lalle waɗanda suka ce Allah shine ubangijinmu, thumma istaqamu, sannan suka tsaye akan haka, bi ma'ana suka tsaye kan dokokin Allah.
Ke fa?
Kuma Allah ya sanya alheri, Allah ya zaunar da ita lafiya.
Yawa ma yayi yawa. Ba abun da zan ce da Allah sai godiya da ƴan uwa da abokan arziki da suka taru suka rufa mun baiti. Ba abun da zan ce da su sai godiya. Na gode, na gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya bar zumunci. Allah ya bar zumunci. Dan gaskiya ni na ji daɗi sosai.
Dan abun ya bani mamaki fiye da mutum ke tunani.
Gaskiya ne.
Wallahi ba abun da zan ce da Allah sai godiya, sai dai kuma na yarda. Ya Allah, na roƙe ka, Allah ka zauna da mu lafiya. Kawai abun da nake so yanzu ake nan kawai.
Gaskiya ne.
Amma insha Allah ya farin ciki da godiya ba ma zan yi haɗa in ce a'a ga na kwatanta da abu kaza ba. Ba abun da zan ce da Allah sai godiya.
Gaskiya.
Kuma su ma jama'a na gode musu, 'yan uwa gaba ɗaya da iyayenmu gaba ɗaya, ba abun da zan ce da su. Na gode, Allah ya saka da alheri. Kuma ku kuma Allah ya bar zumunci.
To godiya ga iyayenmu da suka ɗauki wani ragama abu sun ji sun gani za su iya. Wane godiya kake tare da su?
Su ma iyayenmu gaba ɗaya da suka ɗauki wannan nauyi suka ɗora mun, ba abun da zan ce da Allah sai godiya, sai godiya. Na gode musu, Allah ya saka da alheri. Kuma da suka ɗora mun wannan nauyi, Allah ya bani riƙon riƙe wannan amana da suka ɗora mun. Allah na roƙe ka, Allah ka bani ɗaukar nauyin riƙe wannan amana. Na ɗauki wannan alƙawari in Allah ya yarda.
To addu'a ga iyayen wannan yarinyar da fata godiya ta tare da su da suka baka wannan yarinya tasu.
To gaskiya godiya da zan musu ba abun da zan ce da su, na gode, na gode, sai godiya. Dan ba ma zan iya kamanta ma da wani abu. Na gode musu, na gode musu, Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Kuma abun da suka yi, Allah ka dube su, Allah na roƙe ka, Allah ka zauna da mu lafiya.
Amin ya albarka. To a taƙaice dai duk abokan kowa ya tashi jawabi ya ce Yakubu ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Kowa ya tashi ya ce Yakubu ka yi haƙuri. So that Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa haƙuri, mai haƙuri kan ai Hausawa suna cewa mai haƙuri kan dafa dutse har ya sha romo.
Gaskiya ne.
To fi sabilillah kowa ya tashi ya ce Yakubu ka yi haƙuri. Haka ne za ka ta haƙuri na hatta har yau da ranar da Allah ya sa a dace da abin da ake buƙata.
Gaskiya duk wanda zai ce da kai a yau ka yi haƙuri, gaskiya mai son ka ne.
Gaskiya ne.
Fiye da yadda kake tunani, tunda mutum baya son ka, ba zai nuna maka haƙuri ba. Ya ga mutum ya zo ya rufa ma baiti kuma tsada da ya jan kunnensa kawai cewa yake, wane ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Dan haka to ni ba abun da zan ce da su. Na gode muku, na gode musu, na gode musu, Allah ya saka da alheri. Dan domin duk mutumin da zai zo ya same ka da ya tashi abinci, to lalle ne fa kai yanzu ka zama da bambanci da da. Ya kamata ka ɗauki haƙuri. To insha Allahu wannan haƙuri in Allah da na san zan sha romon wannan dutsen insha maka Allah.
To Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To addu'a da abokanka dai wanda suka baka ba samu damar shiga wannan falala aure naka ba, ka samu suka samu damar yi ba kenan. Da kuma masu yi masu ta ɗaya suna neman Allah ya ba su ta biyu, watan 11 ma ta Allah ce. Kuma mun ce 2020 wani addu'a kake tare da su?
To ni addu'a da zan musu, ya Allah na roƙe ka. Allah ka dubi zuciyar kowa daga cikin wannan abokan nawa wanda Allah ya sa bai kai su wannan matsayi ba. Allah na roƙe ka, Allah ka dubi zuciyar mu gaba ɗaya, su ma Allah ya kai su wannan matsayi.
Amin da albarka.
Da gaggawa in Allah da ba daɗewa ba.
Amin da albarka. To da dai kai mana godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati ga manzon Allah. Kai mana addu'a a tattare gaba ɗaya.
To ba abun da zan ce da Allah sai godiya. Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya Allah na roƙe ka. Allah na roƙe ka, ba abun da zan ce da wannan abokaina sai dai in ce da su na gode, na gode. Allah ya saka musu alheri. Kuma su ma ya Allah na roƙe ka. Ya Allah, Allah na roƙe ka. Allah, Allah su ma ya kawo lokacinsu daga su ma kuma Allah na roƙe ka, Allah ya sa, Allah ya kawo lokacinsu. Su ma Allah ya ɗora mu ɗayan mu, Allah ya ƙara danƙon zumunci kuma Allah ya ƙara haɗa kanmu.
Amin da
Ba abun da zan ce da Allah sai godiya. Dan ni yanzu ba abun da zan ce da Allah sai dai in ce na gode, na gode, na gode wa jama'a, Allah ya saka da alheri.
Na gode
Ƴan uwana kuma da suka rufa mun baiti suka goya mun baya nema. To su ma ba abun da zan ce da su sai godiya. Su ma kuma da ƙannena da ƴan uwana da yayyena, ya Allah na roƙe ka, Allah ya bar zumunci tare da ni da su.
Amin summa amin.
Su ma gaba ɗaya da yayyanta da ƴan uwanta ba abun da zan ce da Allah sai godiya. Na gode, na gode musu kuma Allah ya bar zumunci. Allah ya bani ikon nauyin da suka ɗora mun.
Masha Allah.
Mu dace.
Amin da albarka.
Na ƙwallo. Kasan baba ta zo nan, ba abun da zan ce da ita ma sai godiya. Na gode mata, Allah ya saka da alheri.
Amin summa amin. Da Allah ya kama ɗaurin auren Yakubu da amaryar shi Hawwa'u. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ka azurta su da zuriya ɗayyiba. Allah dukkan abin da ake gudu ake tsoro, Ubangiji Allah kare mu da shi. Allah ka ƙara musu zaman lafiya. Kuma Yakubu ka yi haƙuri da Hauwa, Hauwa ta yi haƙuri da kai, sai a samu zaman lafiya. Allah ya sanya alkhairi. Masha Allah.
Abin da za ka iya cewa kenan.
In dai ba gireda za a kawo ko bom, ba ka san ana yi ba, kana kwance kana baccin ka.
Ina farin ciki, Allah ya sa mana albarka. Mu 58. Allah ba mu sa'a da alkhairi. Sunana Ibrahim Lawan Ibrahim.
A dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu.